Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
A wannan bidiyon mu kuma, kamar yadda muka faɗa, shi kuma za mu kalli yadda ake filter ne, yadda ake filtering na aiki a Excel. Idan kana so ka yi filtering aiki, kana so ka yi sorting ɗin aiki ne based on wani condition. Misali yanzu, ka ɗan yi dubi kaɗan zuwa nan H ɗin nan, account manager. Muna da wannan Tina. Tina tana daga cikin account manager mu. Idan ka yi dubi, ga sunayen different account managers a nan. So a cikin account managers nan, muna so mu kalli aikin da Tina ta yi ita kaɗanta. Duk wani abun da aka sayar wanda Tina ne ta zama account manager, shi kaɗai muke so mu kalla. Abun da za ka yi nan wajen kawai shine ka zo a cikin tab ɗinka na sama, ba home ba, ba insert ba, ba draw ba, ka zo kan wannan data ɗin, ka yi clicking akan data. So idan ka yi clicking akan data, sai ka zo ka yi clicking akan filter. In ka yi clicking akan filter, kun ga in kuka lura ya sa alaman drop down akan kowanne. Idan ka sake clicking zai ɓace, in ka sake clicking zai fito. Sai ka zo kan account manager, sai ka yi clicking. Kun ga a nan farko an sa select all, sai ka cire wannan select all ɗin, sai ka zo ka duba sunan Tina. Ga wannan da ka yi scrolling alaman ka yi ƙasa ko ka yi sama, sai ka danna Tina. So idan ka danna Tina nan, kana nufin zallan aikin Tina kake son kallo. Computer rage. Yanzu in kuka lura, zallan account managers ɗinmu Tina ce kaɗai a nan wajen. Zallan sunanta ne a nan. To, bari mu bar layin account manager. Ga order of priority nan, kun ga ya kawo mana su medium, critical, not specify. Muna so mu kalli aikin da Tina ne account manager kuma wanda ya zama not specify. Sai ka cire wannan select all ɗin, sai ka zo ka danna not specify, kai clicking a kansa, kai okay. So kun ga zallan ya sake sorting aikin. So still kuma muna so mu duba aikin wanda a total kuma, total ɗin aikin, muna so mu kalla aikin da ya zama cewa ta sai da kayan da ya fi $1,000. Sai ka yi clicking. So ba wai ba za ka yi choosing na sort smallest to largest ba, za ka zo nan sai ka yi clicking, ga numbers nan. Ba kuma za ka koma nan ba ne, numbers za ka zo. In ka zo kan numbers, gashi nan an sa equal to, sai ka zaɓa wanne ne. Mu muna neman greater than ne, wanda ya fi. Sai mu sa greater than 1000, wanda ya fi $1,000. So shi kenan, sai ka danna OK. Kun ga ya rage. Zallan abubuwa guda biyu ne wanda account manager mu Tina, sannan kuma order of priority ɗin. Ina wajen nema? Yawwa. Account manager mu Tina, order of priority mu not specify, wanda kuma aka sai da shi ya fi $1,000. So da ka iya tara masa abubuwa da yawan gaske, it depends on yadda kake so. Da ka iya kuma cire, in kai danna nan ka cire duka filter ɗin. In ka sake danna ka ɗan kawo, sai ka zo ka zaɓa. Yanzu misali muna so mu kalli aikinmu da account managers guda biyu suka yi. Idan ka zo ka dawo, sai ka yi click account manager, sai ka cire wannan all ɗin, sai ka zo ga Natasha, ga nata nan, bari mu click Natasha, sai mu zo mu haɗa da Tina, muna neman nasu su biyu ne yanzu kuma. So sai ka yi clicking nan. Idan ka yi clicking ka danna OK, zai gwada maka na zallan wayannan account manager guda biyu ne. Order of priority kuma muna neman high ne misali da medium. Muna neman high da medium. Sai ka sa OK. So ya sake maka filter. Ba zallan wayannan ba, duk inda kake so kai filter based on abin da kake so kai. Sannan product category mu, muna son product category mu ya zama furniture ne da kuma technology misali. Da ka yi zaɓen ɗaya ma. So idan ka yi, sa'annan kuma muna so kuɗin kayan, in ka zo kai clicking total ɗin nan, sai ka danna numbers, ya zama greater than or equal to, ya fi ko daidai yake da 1,000, $1,000. So idan ka zo ka yi OK, computer ya sort maka aikin based on wannan requirement ɗinka. So yadda filter yake aiki kenan, za ka iya filtering datan ka yadda ka ga dama, kalan son ranka. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like button, ku yi subscribe wa channel ɗinmu, ku kuma yi sharing wa 'yan uwanku wanda kuka san su ma za su amfana da wannan bidiyon. Mun gode.